Sa musu ₦30,000 a wannan babatawar, wato ₦50,000 a wannan babatawar. Kuma ga shi ana ba za a babata tsakanin su, wanda Bahago Mai Tabara yana ɗaya daga cikin 'yan wasa, yan wasa na ɓangaren Gurmada, wanda a wannan lokacin ake ganin a wannan ƙaramin elastos da yake buƙata, yana buƙatar ƙaramin wato mai horaswa wanda zai ida wato gwangwaje shi, ya nuna mai wa'insu salo na wasanni kamar yadda aka faɗa, kamar yadda aka ce kallon yadda wasu sauran wasanni suke. To za a yi babban ɗan dambe wanda ake kwatanta shi da irin su Dogo Mai Takwasara, su wato manya manyan 'yan dambe na ɓangaren Gurmada, wanda yake kuma ɗan dambe ne na ɓangaren Gurmada wanda yake mai ƙwazo kuma yana taka rawar a zuwa.
To kamar yadda zamu gani, mun je ɓangaren Alasa inda aka bada minti 2 daidai akan ana jira cewa Tabara ya shigo wannan wasa. Kamar da kuke gani kai tsaye, minti 2 tana ta tafiya.
Eh, to lalle ka Alasan Garkuwar Bago 'yan sanda na ɓangaren Gurmada, na ɓangaren wato arewa, dan dambe ne wanda shi ma kaga ya ke da ya zagaya shi. Dan dambe ne wanda ya wannan lokacin iskan da ke buga ɓangaren arewa babu dan damben da ya kai Alasan Garkuwar Bago 'yan sanda. Shine wato zakaran gwarzon dan dambe na ɓangaren arewa, wanda shi da abokin wato damben shi wanda ya samu rauni, Kaftin Uban Fada Rabaran Garba Rabaran, wanda muke fatan shi ma Allah ya ba shi lafiya ya jikin shi, a dawo domin a ci gaba da fafata wasa. To Alasan za su taka wannan dambe wanda tun ɗazu yake a cikin hili yana jiran Bahago Mai Tabara ya shigo, ganin cewa shi ya taro shi kuma aka samu kuɗi a wannan fafatawar. Ba idan bi lafiya a ƙari lafiya. Kuma daga wato Alhaji Nusa mai agogo da gilas a da ke babbar kasuwar Sokoto, kuma muna fatan Allah ya ƙara ba shi lafiya a jikin shi. Alhaji Baban Gida a Saba a bari, Alhaji Usman Mai Kihi Abatuwa Lagos, kihi ne ya yi nama daɗi kamar da Jamilu Jama'a ya faɗa.
Ni yau na ci kifin nan saura kai.
To ya yi daidai tunda dai ya yi nama daɗi kamar da Jama'a ya faɗa.
Shi sa kai shi abatuwa, kai kifi abatuwa ka san ai babban kifi ne.
Eh, lalle dai ka lalle. To dole bai ci wannan kifi ba kenan, yana da sauran kallo. To har yanzu ni ma dai kallo annan ina yi.
So jama'a masu kai tsaye, muna ta kallo da kallo inda za mu juya kai tsaye wannan wasa tsakanin Alasan Garko Bago Shagon 'Yan Sanda Tabara. Ƙarfe 6:02 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Ali dan tsakiya zai busa fafata tsakanin Alasan Garko Bago Shagon 'Yan Sanda, shine mai beza ruwan ganye, Bago Tabara daga ɓangaren Gurmada, yellow beza kowanne da Musa na garin maganin babba sa sabon garin Gobir, Alhaji Baban Gida Saba Bari Zamfara Kwata, Alhaji Yunusa mai agogo da gilas Maresuwa, Alhaji Usman mai kifi Abatuwa Lagos. Wannan wasa ne haɗuwa ta uku kenan inda aka fafata nan mai da Bago Tabara dan ba mace yi gwani ba. Aka da na biyu, Alhassan Garko Bago Shagon 'Yan Sanda ya farmake Bago Tabara, inda Bago Tabara ya zo ne babban sa a nan Giginya mai mero filin sukuwa a Sokoto. Bago Tabara, Bago Tabara, Ashiru Kura mai kaza diya diya angon Safiya. Bago Tabara, Alhassan Garko Bago Shagon 'Yan Sanda, kowanne na ƙoƙarin ya ga cewa ya kirkita farmanin tiyazara. Tabara, Alhassan Garko Bago Shagon 'Yan Sanda, Tabara. Dr. Mansur Bandan Nasaru, angon Fati 'yar gata, mijin mace biyu, Hafsatu da Zalufa. Shi Allah sa wasa lafiya, tashi lafiya. Bago Tabara, Alhassan Garko Bago Shagon 'Yan Sanda ya tada kari hannu gaba. Bago Tabara ya sa kari shi ma hannu gaba. Bago Tabara.
Junior, ka naɗa hannunka. Shagon Jango, ka naɗa hannunka.
Tabara, Alasan Bago Tabara.
Bagon Tabara autan ɓoye Alasan. Da Allah ku biya 'yan kallo.
Oscar ne ya kamata ya je masa magana.
Ga immigration, ga custom, ga police, ga 'yan kasuwa.
Shiga Alasan Garko Bago Shagon 'Yan Sanda, Bago Tabara, kowanne yana ƙoƙarin ya sarrafa farmakin tazara.
Kuma ya mu gane ango.
Distance management ji Bature.
Shina da
Bagon Tabara.
Alasan ya iya tashi.
Dagajo.
Alasan Garko Bago Shagon 'Yan Sanda.
A bagare a nome suna.
Bago Tabara, Bago Tabara yana an karewa da farmaki tazara. Alasan Bago Tabara, Alasan ya kai shi da'ira ta 18.
Ya makale shi a wajen Alhassan Garko Bago shagon 'yan sanda kan karin Bago Tabara. Bago Tabara. Alhassan Bago Tabara. Alhassan Garko Bago shagon 'yan sanda. Tabara shiga mai kyau. Alhassan Garko Bago shagon 'yan sanda. Tabara. Tabara. Tabara ya yi hannu. Alƙali na tsakiya. Tabara. Tabara. Alhassan Garko Bago shagon 'yan sanda. Tabara.
Odili Allah kai mai zuwa.
Bago Tabara. Garko Bago shagon 'yan sanda kan kar Bago Tabara. Ya kai shi da'ira ta 18. Tabara.
Ina shaida muku cewa
Uban jamawa Alhaji Sani ne mai
Alƙali na tsakiya ce a sha ruwa a dawo. Biyar daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. Jamilu Jama'a ke tare da ku kai tsaye na yansu babban lamba. Dabba ne fafata a nan filin su kuwa. Giginya Memorial inda zaki fafata wannan dabba tsakanin Garkuwar Kurma, Shagon Kwasila daga ɓangaren kudu. Shagon Kwasila shi ne can ba mai kallo.
Wannan fafatawa ce da za mu ce shine dambe na uku a tsakaninsu a jihar Sokoto, wanda duka biyu da aka yi ba a yi kisa ba. Wannan shine na uku kenan. Kuma wannan na kuɗi ne da aka saka musu ₦30,000 a wannan fafatawar. Kamar yadda ake gani, Shagon Kwasila ya fito ne daga ɓangaren kudu, inda Garkuwar Kurma kuma ya fito daga ɓangaren Gurmada. Kuma dukkanin su 'yan dambe ne wanda a dambe da suka yi a baya sun biya 'yan kallo, wanda 'yan dambe ne wanda kowane su yana kaiwa a buga, a yi bugu iyawayi, kowa yana dakawa a buga. Kaga Alhaji Babangida baka so a saba a bari yana tsaye, ya ce shi babu ruwa ne. A abu Matawalle ake ya ce kamar yadda ka faɗa, ya ce waɗanda ba kai ba ya yi daɗin kallo. Haka ma Alhaji Nusa mai agogo shi ma ya ce fatar a taka a yi lahiya da wanda a waɗanda ba da kai ba ya yi daɗin kallo. Shi ma dai Usman mai kilishi da kace kamar yadda ka faɗa tun da dai ban ci ba. Usman mai kihi.
Ya fi nama daɗi.
Kihin shi ya yi nama daɗi in ji jama'a kamar
Saboda daɗin kifin abatuwa kai shi ne.
To in ji kamar yadda jama'a ya ce tun da dai ban ci kihin ba kan ba da cewa ya yi nama daɗi, amma dai kamar To ya dai ni da ke ga fafata wannan.
Ya koma da kifin. So Ale Usman mai kifin gayu Abatuwa Lagos, saƙon karfa ta alkhairi ya shigo. Musa na Garba maganin babban sa sabon garin Gobir. Alhaji Baba Gida saba bari Zamfara kwata fafata ne tsakanin Abu
Abun Matawalle.
Abu Matawalle da Bigi Sokoto. Inda Alhaji Baba Gida saba bari ya ce faɗan da babu kai kallo daɗi ya fi shi. Abu Matawalle, Bigi Sokoto, Guramada Kudu. Shagon Silaye na bari garkuwar kurma na ƙoƙarin kare farmakinsa. Kowanne ya kariya mai kyau, shiga mai kyau. Shagon Silaye, garkuwar kurma. Shagon Silaye.
Alhaji Baba.
Shagon Silaye haɗuwarsu ta uku kenan a wannan wasa wanda ba ta yi kisa ba. Shagon Silaye, garkuwar kurma. Shagon Silaye, garkuwar kurma. Garkuwar kurma kada tsare Shagon Silaye. Shagon Silaye yawa Shagon Silaye daga Sakwara da Lagos da 18. Wannan shi ake kira kyakkyawan tsaro. An kare hada da su fafata wannan wasa. Wannan wasa ne ake tsakanin Alhassan Garko Bago shagon 'yan sanda daga ɓangaren Jamus, wanda ke sanye da ɗamara ruwan ganye da hula a kansa, sai Bago Tabara daga ɓangaren Guramada, inda Alhassan tun farawa shine akan kare Bago Tabara. Ya kai Bago Tabara da'ira ta 17 zuwa da'ira 18. Musa daga maganin babban sa sabon garin Gobir. Alhaji Baba Gida saba bari Zamfara kwata. Alhaji Yunusa mai agogo da gilas Maresuwa. Alhaji Usman mai kifin gayu. Abatuwa Lagos kifi ba da ka wace dali. Bagon Tabara ya kai kyakkyawan farmaki, inda wannan shi ne haɗuwarsu na uku. Bagon Tabara inda suka haɗuwa na uku, inda Alhassan Garko Bagon shagon 'yan sanda shi ne a gaba. Kisa 1-0. Alhassan yana cewa idan ya tsaya daga hannu kara ce ya ci amanarsa. Ya ce idan ya tsaya ko bai wannan ba zai farmake shi. Bagon Tabara ya bada haƙuri.
Yana cewa in ya tsaya ne baya magana, kada bige shi a ce ya ci amanarsa.
Alhassan Garko Bagon shagon 'yan sanda. Bagon Tabara Alasan garkuwa Bago Shagon 'Yan Sanda, kari a gaba, farmaki a gaba. Bago Tabara, Bago Tabara, Alasan garkuwa Bago Shagon 'Yan Sanda. Alasan yana yin hannu. Alasan garkuwa Bago Shagon 'Yan Sanda. Bago Tabara, Alasan garkuwa Bago Shagon 'Yan Sanda. Bago Tabara, Alasan shiga mai kyau. Bago Tabara, Alasan garkuwa Bago Shagon 'Yan Sanda. Tabara, Tabara, Alasan yana neman ya masa tsakiyar da babu ruwa. Bago Tabara an kare ke a wannan wasa da ake fafata a yammacin yau a cikin ya Memorial Stadium, wanda sun yi haɗuwa uku a gari mabambanta. Sun haɗa Sokoto, sun haɗa Abuja, sannan sun haɗa Katsina, inda Alasan garkuwa Bago Shagon 'Yan Sanda ke gaba da kisa ɗaya. Bago Tabara ya sake mai da Bago Tabara da yana ta 19. Tabara, Tabara ya killace Tabara da dara, ya killace Tabara da daga sakwara da Lagos a da'ira ta 18, ya killace shi. Wannan shi ake cewa kyakkyawan tsaro. Alasan ya ce kowa ya sa rigar nono. Ko Bago Shagon 'Yan Sanda kenan, inda aka hana duk wanda zai shigo sai da ya ba shi kuɗi. Alasan, wato Mama Sani, Sokoto suna da wani abu guda ɗaya wanda duk ɗan idan yayi, kamar da kake gani Alasan kenan, kamar da mutane suke shigowa gefe da gefe, kuma akwai wanda ba za su taso ba.
Eh to lallai dai kan wannan ɗan dambe Bahagon ɗan Tabara, Sokoto suna da takaicin shi saboda zuwa yake yana fankama, yana bubbudawa, yana nuna ba kowa. Yana ɗaya daga cikin abin da yasa a su karan kansu jama'a, wato a 'yan Gurmaɗa, a ga duk da yake yanzu ma ya fara ganin ruwan kuɗi. Ga Alhaji Yunusa mai agogo da glass, shi ma ya zo zai yi nashi. Wato Alhaji Yunusa mai agogo a shi ma a wannan lokacin yake zuba ma Alasan Ogan Boye a kuɗi saboda ya yi farin ciki da wannan kisan na Ogan Boye a wannan lokacin. Wato Alasan ya yi kisa daidai da lokacin da arewatawa suke buƙatar kisa a jihar Sokoto, saboda Gurmaɗa sun buge su, sun buge su. Kuma Bahagon Tabara yana daga cikin 'yan dambe ɓangaren Gurmaɗa wanda suke jira su, sune ke fankama. Kuma sai gashi Alasan ya zo, duk da gurin ne ka mai, Alasa ya kai shi da'ira ta 18, ya yi mai kakun guda, sai gashi sai da aka tallaba ya tashi tsaye.
To jama'a, kai tsaye dai muna tare da ku kamar da kuke tare da mu kai tsaye. Kun ji muryar Muhammad Sani Gidan Dare kenan, wanda shi ne mai gidan jama'a da ba jihar Sokoto. To yana gaba da alkai. Kallon mu kai tsaye dai kamar da kuke gani, Junior Ramadan kenan a halin yanzu, inda za su fafata dambe da shi da Dogon Jango, wanda a ce wannan shine haɗuwar su na biyu. A wani kaulin Dogon Jango ya ce ya bige Junior Ramadan, shi ma Junior Ramadan ya ce ya bige. To wannan dai kaulin nasu duka za mu haɗa mu watsar da su. Abin da ke faruwa shine za mu ankare da shi karan yanzu. Muhammad Sani Gidan Dare, me za ka iya gaya wa duniya?
Eh to wannan wasa ce da za a karawa da kowane su. Shi Junior ya ce ya buge shi, shi ma ya ce ya buge Junior. To kaga mu dai wannan ɗin ta bakin su muka ci, wanda yanzu za a yi ta tantagare ta, za a yi ta tsagaronta, yanzu za a fafata gaban mu, za mu gani kuma da mu da ku masu kallon mu a kowane lokaci, saboda wannan wasa ce da magoya baya suke so su gani a jihar Sokoto. Bayan nasarar da Alasa ya samu a ɓangaren Gurmada, yanzu arewa suna buƙatar su ƙara samun sa'a, su kuma arewa suna so su ɗauki fansa, a Gurmada suna so su ɗauki fansa. Jama'a, idan ka duba shi ma ɓangaren Jango ya riga ya fito, wanda shi ma salatif ne ake sa a hannun shi, wanda wannan fafatawa ce tsakanin su. Autan Dogon Jango yana ɗaya daga cikin 'yan dambe wanda yake da farin jini, ba Gurmada ba, ba arewa ba, ba kudu ba, kowa yana son shi. Ɗan dambe ne wanda yake da kwarjini, wanda idan ya yi kisa ba wai ɓangaren arewa ya buge arewa, amma za ka ga arewa ta suna ba shi kuɗi.
Gaskiya ne. To za mu iya cewa dai gashi wannan wasa dai rauni karaya Allah. Muna dai ƙoƙari mu yi amfani da wannan dama. Alhaji Yunusa mai agogo da gilas Maresuwa, wanda ya ji masassara kuma mun ga cewa ya samu ya fito. To da mu gaba ɗaya da masu kallon Musa daga maganin babban sa Alhaji Usman mai kifi, Alhaji su Alhaji Zurmi, su Alhaji Babangida, duka suna da abu da madadin su gaba ɗaya. Muna mika cewa Allah ya ƙara sauƙi kuma Allah ya sa ka fara ne.
To amin ya hayya ya qayyum. Autan Dogon Jango kenan wanda yake na ɓangaren Gurmada, kuma dan dambe ne wanda shi ma yana cikin yan dambe wanda suke ɗebe kice a wuta, musamman ɓangaren Gurmada. Yana ɗaya daga cikin yan dambe da a duk wanda yake magoyi baya na ɓangaren Gurmada yana bugun gaba da Jango a zama ne dan Gurmada. To ya shiga kenan, wanda salon shigar shi hili kenan idan ka kula, wanda shi a nashi salo kenan, wanda zai duka kamar zai tsallake giya, zai duka sai ya shiga. To ya je inda wato cikin gulmare ya je domin ya kai gaisuwa, kuma kaga aminin shi nan wato Bahago Umaru, wanda yake shine na hannun daman shi, shine suke yake ba shi shawara, yana ce mai ga yadda ya kamata ya yi a wannan wasar. To fatar mu dai shine rauni targaɗe kariya ga yan dambe da ma mu masu kallo duka, Allah ya kare. Fatar ai wannan fafatawar lahiya jama'a. Bari mai sa baraka ɓangare.
To shikenan, masu kallon mu, kai tsaye dai gashi na dai inda za mu tsunduma cikin wannan wasa da ake fafata a halin yanzu. Da minti 2 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Jamilu Jamash da Muhammadu Sani Gidan da suke tare da ku kai tsaye a nan yaso babban lamba. Inda da mu da ku za mu haɗu mu shaida fafata da tsakanin Junior Ramadan da Shagon Dogon Jago daga ɓangaren Gurmada. Shagon Dogon Jago shine hannun dama mai kallo, gajeren wando yellow ruwan dorawa, sai Junior Ramadan hannun hagu mai kallo. Inda wannan wasa haɗuwar su kenan na biyu da zamu iya cewa wanda kowane na kirara akwai kisa tazarar su. Junior Ramadan ya ca da kari gaba, Dogon Jango ya ca da kari gaba. Jango, Junior Ramadan, kowane dafa mai kyau. Junior Ramadan, Dogon Jango, Junior Ramadan, Dogon Jango, Dogon Jango, Junior Ramadan a wasa. Jango shi ma bugu da bugu. Jango, Jango, wannan dambe ba alƙali na tsakiya da su fafata wannan wasa, inda Junior Ramadan ya sha barasan hannu na Dogon Jango. Dole Junior Ramadan sai ya shiga taitayinsa. Jango a wasa, Junior Jango, Junior Ramadan, Jango, Junior Ramadan, Junior Ramadan ya cire hularsa ya jefar. Jango, Junior Ramadan, Jango, shiga mai kyau. Jango, Jango, Junior Ramadan rataya. Jango, alƙali da tsakiya ya ce a
Ka gane da dangan su yake ba riƙe ya ne suke yi ba.
Jango, Junior Ramadan, Jango, Junior, Junior, Dogon Jango, Junior Ramadan, Dogon Jango, Dogon Jango, Dogon Jango, Junior Ramadan, Dogon Jango, Junior Ramadan, kowanne na bugu na ramawa. Junior Ramadan, Aminu, Aminu,
Jama'a.
Aminu, ba sai ya busa minti 3 ban haka ta wahala dambe. To ai ba sai an busa ba.
Jango ya ce na rantse da Allah.
Ita da Aminu,
Kan da girma da rantse da Allah.
Aminu,
Sai na rana da girma da girma da na kuka. Jango ya ce ku yi su ku yi haƙuri, wallahi sai na rana. Kai ganda ake Aminu, ganda ake. Ganda ake Aminu. Ganda shi ba duka suka ba.
Jango, Junior Ramadan, Jango, Jango, Junior Ramadan, ana fafatawa a wannan wasa. Junior Ramadan,
Shagon Jango, Junior Ramadan. Jama'a, mana Aminu.
Da su fafata da maturmi na biyu, Junior Ramadan, inda kowanne ya ji kowa a fafatan da aka buga tarma na biyu. Musa na Garba maganin babban sa sabon garin Gobir, Alhaji Baban Gida Saba Bari Zamfara Kwata, Alhaji Yunusa mai agogo da gilas mare suwa, Alhaji Zurmi na dakta, in ka gara kumi ka ga buzu, Usman mai kifin gayu, Abba Ciwa Lagos, kifi ba naka ba za ba, in ji Muhammadu Sani gidan Darba ji ba.
To lallai kan wannan fafatawa sai kaga turmi na biyu, wanda turmi na farko tsakanin su kowa ya san da ana dambe. An dawo turmi na biyu, har yanzu ba wanda ya ji wani, wanda kowa ya ji wani kowa. To kaga Junior shi ya fara kai farmaki a dawowa turmi na biyu, wanda kaga a Jango ya fara ɗiban shi na farko, sai da ya sha giya hannu, sai da ya sha barasa hannu, ya taga taga, ya rigi rigi, amma kuma bai dawo ƙasa ba. Alƙali tsakiya ya tabbatar da cewa bai dawo ƙasa ba, aka ci gaba da fafatawa. So kaga wannan dambe ne wanda magoya baya suke so su gani. Bangaren Gurmaɗa suna buƙatar fansa, a arewa kuma suna buƙatar su ƙara ganin cewa yadda suka riko a wannan gidan, amma zuwan Junior Alasan sun dan jira ma, in ka kula sun ƙara cika ma a wannan lokacin. To sai a ci gaba da wannan gumurzun.
To a ci gaba da gumurzu kamar inda kai tsaye ake haɗuwa da kuma su kalla dai wannan haɗuwar su kenan na biyu a idan mu, wanda wannan wasa Junior Ramadan na kirarin ya bige Jango, Jango yana kirarin ya bige Junior Ramadan. Wato mu da ku za mu haɗu mu shaida, wanda kowanne yana ƙoƙarin ya cinye farmakin tazara da ke tsakanin su, ji bature ce distance management. Junior Ramadan na nema, haka shi ma Dogon Jango daga ɓangaren Guramada na nema. Dr. Mansur Bandan Nasaru, Abban Fati yar gata, Abdul baban Abdul da Alifa manaja mai da SK Sokoto ya ce Allah sa wasa lafiya, tashi lafiya. Ɗahir mai kemis unguwar Gayu Sahara, kai ma sako ka fata alheri ya shigo.
Wasu mutane sun yi hira da su.
Muhammad Yau dan sandan Najeriya mai gatari boda. Kowanne dai ya ƙone iya ƙone a da mutumin sa na farko, wanda koma wasu
Mota har yanzu ta tambaye Amma in an hidda final na yi ko hidin ko da
shiga Junior Ramadan.
Sannan place ɗin da muka ce za Da final.
Junior Jango. Junior Ramadan.
Canza shi za a yi.
Jango, kowannen su ya ja da baya ta da dogon kari. Junior Ramadan yana tsaye da Dogon Jango.
Na biyu zai ci masu kuma
Ya haye kari.
Ya fita ya hankali.
Junior Ramadan, Jango, shiga mai kyau. Junior Ramadan, Jango, Junior Ramadan ya samu wannan dama, dama ta kubce. Jango, Junior Ramadan ya sa gajeren kari, ya yi miro a maza miro. Junior Ramadan, shiga mai kyau. Jango na tsaye, ba taɓa ganin Jango ya alama ya ba da lamuni ba sai yau. Muhammadu Sani gidan dare, wannan wasa tasu ne ana ci gaba da cin kunama kwado.
Eh, to lalle ka in ka kula, kamar da na faɗa ma, turmin farko da aka yi shine ya tabbatar da cewa kowansu lalle ya ji wani. Kuma in ka kula, salon damben Jango ya sauya a wannan lokacin, a wannan turmi na biyu, wanda tunda aka dawo turmi na biyu nan baka ga Jango yana kai irin wannan farmakin mai zahi da ya kaiwa ba. To kaga an ɗauko kiɗan Garba dan mutan taka laya, kuma Jango ya ɗan girgiza, ya ɗan rausaya. To wannan dambe ne wanda muke so mu ga, ko in ce magoya baya ka ko ina Gurma da ta yi tsit, arewa ta yi tsit, kudawan dambe ɗaya sun kai zugum suna kallo su gani. Amma yadda na faɗa ba, aka ce waɗanda ba da kai ba ya yi daɗin kallo, kuma kowannensu matashin ɗan dambe ne wanda tauraruwa sai take haska a wannan lokacin. Wanda Jango kaga a ranar 25 ɗin da muke ya ramba tsakanin shi da Alasan a Ogere, kuma suka yi turmi uku ba a yi kisa ba, wanda lokacin da suka je har Kano, a wato aka je har Kano aka ɗauki Alasan a jirgi aka je da shi can a garin Lagos, saboda shi Jango ya gagara a wannan garin. Kuma duk da yake su Zazu sun zo kuma suka gudo da sauran 'yan dambe su Sulaka duk ya buge su a can garin Lagos. Shi ma Jino Ramadan kaga ɗan dambe ne wanda a jihar Sokoto an shi a wannan gidan na jihar Sokoto ya ba Bagon Zayani kisa biyu. So kaga kuma ya buge ya yi kashe kashe a wannan gidan. Kuma kaga damben mota yana daga ciki ɗan dambe huɗu da suka rage. Damben shi ne da ya shi shagon Kosila a ranar Lahadi. To kaga ɗan dambe ne wanda dukkanin su matasan 'yan dambe ne zakakure wanda suke taɓuka abin zuwa gani. Fatan mu dai shine wannan wasar a yi lahiya a ƙare lahiya.
Tsakiya da su fafata dambe don baturmi na ƙarshe, don baturmi na uku. Wannan wasa ne ya da ƙunshi shaguna guda uku, inda minti uku uku a kowane zango, sannan sai hannun farmaki guda ɗaya wanda an ɗaura guda ɗaya, ɗaya na jure a jikinsu. Sannan kowanne abin da ya fi kowanne muhimmanci shine distance management, shine riri ta farmakin nesa, wanda kowanne na makokarinsa kenan. Jango, Junior Ramadan.
Amarya aka yi wallahi. A Kano, ai amarya mana.
A ba wani da
Junior Ramadan, Jango, Jango, Junior Ramadan, Junior Ramadan, gajin haƙuri. Jango, Junior Ramadan, rataya Jango. Junior Ramadan, Jango, Junior Ramadan, Jango. Jango, Junior Ramadan.
Junior Ramadan.
Wallahi babu tunani.
Shago.
Ɗan damben Sokoto ba.
Junior Ramadan.